To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Wasu abubuwa da Dr. Jaki ya faɗa, wanda aka fi saninsa da Dr. Jaki, bisa yadda ya faɗi wasu abubuwa akan waƙar Musa Bawa Fadar Bege. Wannan waƙa ta jawo matsala a cikin al'umma, kuma ta jawo jama'a suna ta cece kuce a cikinta. Har Dr. Jaki ya so ya faɗi wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Amma take yanke shugaban kwamandan Hizba na jihar Kano, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya mai togaciya, wato ya masa iyaka, ya ce iya bakinsa ya san kuma me zai fita daga cikin bakinsa. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora. Domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito yawa Dr. Jaki kaca-kaca, kuma ya maimai da zazzafan raddi da martani mai zafi. Hakan ne isa al'umma suke cewa gaskiya abin da Daurawa iwa Dr. Jaki, abin da Daurawa yi, babu abin da za a ce masa sai dai a ce masa Allah ya saka da gidan aljanna, kuma sai dai a ce Allah ya saka da alkhairi bisa yadda iwa Dr. Jaki kaca-kaca. Ya fito Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake ce masa, kai ka san halittar ɗan adam, kuma ka san ɗan adam wane ne kuwa, ka dinga cewa wai takalmin annabi da rigar annabi tafi kowa. Haɗi masa da wannan Ƙur'an ake cewa walƙar rabana bani Adam. Allah ya ce duk wata halitta ta duniya ɗan adam ya fita. Sai ya ga Dr. Jaki, amma Dr. Jaki, saboda Dr. Jaki ne, ka tsaya ka ji abubuwan da suka fito daga bakin Dr. Jaki, kai kana jin maganarsa sakasin ba zance ne na ilimi. Magana ce kawai ta mahaukata, dan babu hankali kuma babu ilimi kuma babu nutsuwa a cikin maganar Dr. Jaki. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito yawa Dr. Jaki turin Allah tsine masa, saboda bisa yadda ya ga yake nema ya faɗi wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Yana shirin faɗin wani sabo da ko Umar Baba Abdulhafiz Baba Fadar Bege ɗin bai faɗa ba a cikin waƙar, amma kuma shi Dr. Jaki nema yake ya wuce gona da iri, wato ko nema yake faɗa abin da marigayin bai faɗa ba wanda yi waƙar. Hakan ne yasa Dr. Aminu Ibrahim Daurawa, kwamandan Hizba da jihar Kano, ya ce abin da yake roƙon al'umma da shi ga Najeriya, Kaduna, a ba shi dan Allah ya ba shi iko keto da Dr. Jaki zuwa cikin garin Kano, saboda iya so zai ƙara masa wankan shiga musulunci, saboda wani wannan ba lallai yana cikin musulunci, saboda ya faɗa wasu abubuwa kan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa abin ya ƙona masa da ya ci inda ba da ban kashe mutum babu kyau ba, da abun zai kashe mutum, da abun zai kashe Dr. Jaki, saboda ya faɗa wasu abubuwa wanda ba su dace ba, sannan kuma ya saɓa doka da ƙa'ida bisa yadda yake faɗin wasu abubuwa da ba su dace ba kuma bai kamata ya faɗe su ba. Har ike masa barazana, sai ke ce masa, kash, da a ce a Kano kake to da sai dai tarihinka, da a ce a Kano kake da sai dai labarinka, amma daga wannan maganar ka gama magana kenan, sai dai ka yi ta a cikin kabarinka. Wannan abun ne Dr. Jaki ya ji ransa ya ɓaci, saboda me dan me Aminu Ibrahim Daurawa zai gaya masa wannan kalmar a matsayinsa na wanda shi ma iya kallon kansa shi ma a malami, amma rasa zai gaya wannan maganar sai shi Dr. Jaki. Abin ya ƙona masa da sannan kuma abin ya hassala shi bisa yadda ya ji Daurawa mai kace-kace, kuma cewa Daurawa ya buɗe masa aiki. Wasu abubuwan Daurawa ya faɗa wa Dr. Jaki, ya ce ai ko ba shi wanda suka fi shi ma an za su irin wannan haukar sai ta musu zama zama suke yi. Baranta kuma shi da yake dama ga shi an ga yanayinsa, mutum ne dama mai hankali ba, ya ce masu hankali ma in suka sauka a sharda ɗora suke su mai da su kan titi, saboda kar abin ya zama hauka, kuma kar a yi wasa da addinin musulunci, sannan kuma kar a yi wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi raddi ga mutanen da suke faɗin wannan su daina faɗa, saboda hakan faɗan hakan ba shi.